Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan masu gidajen dambe, 'yan dambe, makaɗa, kai wani lokacin ma mukan leƙa mu zaƙulo masu kallon dambe. To wannan rana za mu iya cewa rana irin ta Laraba, wanda ya daidai da 15 ga watan 10 da muke ciki na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Hannun dama na za ku ga Waziri na Labaran Ɗan Gwamba, wato sarkin kiɗa. Hannun haguna kuma za mu iya cewa akwai shi Labaran Ɗan Gwamba ɗin, shi kuma za mu cewa sarkin mawaƙan damben jihar Nasarawa na ɓangaren dambe. To na san za ku sha mamaki masu kallon mu, zan so ku bibiye mu a cikin wannan shiri har ƙarshe, ku sha mamakin yadda kuka ga na haɗa mai gida da yaransa a lokaci guda. To da farko zan ba wa mai gida shi Alhaji Labaran Ɗan Gwamba kenan ya fara gaida masu kallo kudu, arewa da gurmaɗa, kafin in miƙa wa abin magana ga shi Waziri na Labaran Ɗan Gwamba ne shi ma abin magana, kafin ku ji ma abin da za mu tattauna a kai ɓangaren kudu, arewa, gurmaɗa. Ku bibiye mu a cikin wannan shiri namu kafin ku ji me za mu tattauna a kai. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, ga abin magana, zan so ka kalli masu kallo kudu, arewa, ka gaishe su.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu, masu bibiyar mu, masu sha'awar mu, masu ƙaunar mu, kuma masu son ganin irin aikin da muke yi. Ina yi ma kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Sunana Labaran Ɗan Gwamba.
Na'am. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, zan miƙa abin magana ga Wazirin Labaran Ɗan Gwamba domin shi ma ya kalli masu kallo, ya gaida kudu, arewa da gurma da masoya.
To, salamu alaikum jama'a maza da mata, muna muku fata alheri, muna muku sallama da fatan muna tasha Ali ɗan jarida a yau ranar Laraba
14.
15 ga watan 10.
To masu kallon mu da bibiyan mu, wannan manyan baki da muke tare da su, ɓangaren hagu na ko in ce dama na, Wazirin Labaran Ɗan Gwamba, sarkin kiɗa. Ko ba a Wazirin Ɗan Gwamba ko ba a bai sarkin kiɗa ba, ni na bashi yau.
Ai da ma sarkin.
Damun sarki ne?
Eh.
Amma an yi naɗi?
Eh, naɗi kawai ya rage ai. Amma ni kayan kowa ya ba abinsa, ni na ba da. Ai ina ma yi masa wani suna wanda ba kowa ya san da shi Eh, ƙwarai kuwa.
To wani a to za ka ga mutane?
Sunan wannan Sunan waziri na Malam Sani ɗa guda isasshen dangi.
Me sunan? Eh, isasshen dangi.
Ɗa guda.
Me fassara haka ɗin?
To yawwa, ga wanda bai sani ba, ka san ba kowa ke gane wata wasa ba. Idan an ce ɗa guda isasshen dangi, kaman ɗa guda da ya ishe ka aiki ko da babu wani.
Ko da babu kowa.
In dai shi yana nan.
Masu kallo, kamar yadda kuka ji na ce shi Waziri na bashi sarkin kiɗa. Naɗi kawai ya rage a zo a yi. To masu kallo, ku bibiye mu a cikin wannan shiri har zuwa ƙarshe domin ku ji me za mu tattauna da waɗannan baƙi guda biyu, Waziri sarkin kiɗa da kuma Labaran Ɗan Gwamba, shi kuma sarkin kiɗan jihar Nasarawa, sarkin waƙar dambe na jihar Nasarawa. Na san idan kuka ga na haɗa mutum, na san na taɓa haɗa ku lokaci guda? Ban taɓa haɗa ku lokaci guda ba.
Wannan dai shine na farko insha Allah.
Wannan shine na farko.
Insha Allah.
To Waziri, na san masu kallo za su samu mamakin menene dalilin haɗa ku gaba ɗaya haka. To na farko dai masu kallo, kalli 'yan kallo. Na farko dai kafin mu tsunduma cikin shirin, akwai albishir na shi ajo.
Wannan gaskiya ne.
Wanda za a yi wa shi Waziri ɗin wannan ladi ɗin.
Wannan gaskiya ne.
Ladi ya daidai da nawa ga wata ne? Yau muna 15.
Yau muna 15 ga wata.
Eh, za mu iya cewa ladi ya zama 19 ga wata kenan, ga wannan wata na 10 da muke ciki. To akwai ajan Labaran Ɗan Gwamba, akwai ajan shi Wazirin Labaran Ɗan Gwamba ɗin a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Kafin mu zo ga wasan da kake sha'awa a yi, wanda kake tunanin za a yi, baƙin da kake tunanin za a fafata da su. Na san kana da tunani a zuciyarka yanzu, kana da sha'awa tun da ranar ba kiɗa za ka yi ba ai.
Wannan gaskiya ne, ranar yi kallo.
Ranar za ka zauna ne Kana hangen ina ne 1000 ta shigo, ina ne 500 za ta shigo, ko yawwa masu zuwa muka liƙi.
abin da za
To kafin mu zo ga wannan ɓangaren, zan ka miƙa a Labaran abin magana.
Gashi mai gida.
Labaran.
Na'am, Malali.
Kafin mu tsunduma mu zo ga abin da muke so mu magana kai, shine ajan Labaran, ajan Waziri.
Ajan Waziri.
Waziri dai na san kun yi shekara nawa tare da Waziri ne?
To aƙallan dai yanzu ɗan cikin ɗan ƙaramin takaitaccen lokaci, Waziri ba mu kasa shekara kusan 28 haka.
28. To na san duk makaɗi yana da, ko in ce duk mawaƙin dambe yana samun turjiya wani sa'in ga makaɗa, makaɗansa. Kila lokacin da yake waƙa, in ya ɗauko ta aka ga ba kiɗan da yake so su bashi ba, shi suke bashi. Na san a cikin makaɗanka Waziri shine babba. Kuma na san ila duk ran da babu Waziri a kiɗanka, kai ma kana jin bambara kwai a kiɗa ɗin.
Za a samu bambanci.
Kana samun wata turjiya daga kiɗa da ɓangaren Waziri a daidai lokacin da ka ɗauko ta waƙa wanda ƙila bai san da waƙar ba?
Eh, to gaskiya ko ana samu ba ko wani lokaci ba, ba kasafai ba. Eh, don saboda ai ka san shi ɗan adam duk gwanintarsa, duk iyawarsa, sai an samu lokacin da abin da ake so a yi ya zamanto bai yi shi wannan lokaci ba, sai dai daga baya abin ya zo masa.
Haka ne.
Kuma wani lokaci sai a yi kitibis ana wannan waƙar, sai ga kuma kiɗan ya zo yanda ake so. Shi ma da kansa akwai lokacin da zai yi kiɗan wata waƙa. Ana cikin yin waƙan nan an ka kwana biyu, sai ka ji ya sawo wani kiɗan daga ciki, sai ya goge na farkon, sai ya zamanto wanda ya zo da shi daga baya shine kuma za a riƙe. Haka nan ni kuma a salon waƙa ta ina cikin yi akwai inda zai mini gyara, ni ma a kiɗa akwai inda zan masa gyara, haka muke.
A daidai lokacin da kake waƙa, ka ɗauko wata waƙa, maybe bai san da waƙar ba.
Na'am. Na.
Ka san akwai waƙoƙi da zaka ga a lokaci guda ne wani zai zo ya maka alheri, kuma a lokaci guda wannan waƙar wannan mutumin za ta zo kai masa waƙa. Ya kake samun matsala wajen karɓar kiɗan wannan irin wannan dai abu wanda abu ya zo bagatatan?
To abinda ko da abu ya zo baka tatta, in dai har zan faɗi kalma in saro ta daga sama in sauka, in Allah da Waziri sai ya tashi da kiɗanta. Wannan na san da wannan zai tashi da kiɗanta lafiya lau. Ko da wani yaro cikin makaɗan sun yi kuskure, zai gyara kuma sai a tafi tare.
A sau da yawa wani sa'in zan gan kana cikin waƙa, sai in ga kana faɗa. Kana cewa ku ɗauka, ku ɗauka, ba abin da kake so suke baka ba.
Shi ɗin in ka ga na yi haka nan, ka san da zarar mutum ya zama goga, wata rana sai ya san hanya, yana ji yana gani turje ya ce baya yi. To wannan lokacin shi yana tsokana na ne.
Da gangan.
To da zarar ya ga na yi kamar na yi hushi na faɗa, zai dawo ga hanyar, sai mun tashi sai ta dariya na, ya san abin da nake nufi. Ko kuma daga nan sai ya dinga dariya na, ai ya san ba daidai yayi ba. Yakan yi mini haka da yawa.
Bara mu je kan Waziri.
To masha
Waziri,
Ali ɗan jarida.
Kai makaɗi ne wanda na san da yawa akwai mawaƙa na dambe kamar irin su Baba Ɗan Moyi, irin su gidan su Ashafa, irin sauran mawaƙan dambe dai.
Wannan gaskiya. Wannan gaskiya ne.
Salon kiɗanka an ga ka saba da kiɗan Labaran Ɗan Gwamba. Kusan za mu iya cewa kiɗan ku akwai cashiya a ciki. Daga ranar da aka ce kun je kun haɗu a wani waje, ka haɗu da wani mawaƙi wanda ba Labaran ba, kana samun matsala?
Eh, zan samu matsala mana.
To yaya?
Saboda abin da zan samu matsala, kaga ba gidana ba ne. Kaga yanzu bai yiwuwa Kaga ba gidana ba ne, kuma kaga Aliyu bai yiwuwa a ce abin da ba gidanka ba kuma ka zo ka iske gidan wani ka ce ka mai sarauta, kaga ba zai yiwu ba Aliyu.
Kalli 'yan kallo.
Amma ni kuma duk wanda ya iske ni a gidan Labaran, to komin kiɗin sa kai in shi a ga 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 ganga ƙarshen kiɗa, wallahi ya bi ni a gidan Labaran. To ni ma a haka in na je gidansu sai na bi su, tunda kowa a gidansa sarki ne. Ko ba haka ba? Tunda yanzu kaga Labaran ai yana zuwa yawo, duk abu ne na ƙoƙari ne kawai, abin da yake so a mai ba za a mai ba. Ka gani kuma dole ne kowa a gidan shi sarki ne. Ko ba haka ba? Amma in dai shi zai yi, in na samu mistan ɗaya, to in zai yi waƙa 10, in dai na samu mistan ɗaya ko biyu, to a cikin biyar sai an samu wanda nan mai ciki na faranta mai rai, saboda na san inda zai yi, ya san inda za ni. A wannan magana da kaji ya gaya maka, ko kaji ina mana hakan ga wani lokaci, akwai lokacin da yake ina son tsokane shi, na san inda yake so a ta, amma sai in tirjaye, sai in ki. To wani lokacin duk ɗaya mai habaicin sai ka ji ya ce ka san tsohon goga an baya son zuwa kwance ka da kaji ina faɗin wannan kalmar. To ni na san da ni ki, sai ka ji ina dariya.
A daidai lokacin da Labaran yake waƙa, kai kuma kana kiɗa. Ka taɓa jin wani haushi ko ɓacin rai a daidai lokacin da ya ɗauko wata waƙa, ƙila kiɗanka bai daidai da wannan waƙan ba?
A ni ban taɓa ji ba. Ni abu guda ne kawai, in ka ga wani abu lokaci sai dai kaman haɗin dambe, ka san shi haɗin dambe na iya yiwuwa mun yi nan, shi yayi nan, Kaga shi wannan yana iya kawo shi kuma inda ya kaso mu je ba can muke so mu je ba. Amma in dai waƙa ɗaya zai zube ba ni ƙwarya, ni bai taɓa waƙa da zai ce wai yo a'a ta birge ni, wai ta ɓata min rai ba. Saboda ni duk lokacin da ya yi min wani abu wanda na ji daɗi, in ya tuna baya sai na da kaina da mai laki. Ina kiɗan zan mai laki saboda ina jin daɗi a rinƙa waƙoƙi da yawa, saboda ni ina son kowane lokaci ya zo in dai waƙa 'yan dambe ne ya tuna baya, ya tuna gaba, ya tuna baya, saboda wata rana na san za a dawo a gidan.
Kana waƙa kuma kana kiɗa.
Eh. Eh.
A cikin waƙarka da kake yi, yawanci ana jin salon waƙarka salon waƙar Labaran Ɗan Gwamba.
Eh. Eh. Eh.
Kana da salonka naka na daban nan da misali in a ce yau babu ran Labaran Ɗan Gwamba, za a ce wani salonka ne ka ɗauka ba salon Labaran ba?
Eh.
Rera wa 'yan kallo.
Abin da sa ce maka haka, abin da sa na gaya maka haka, ai yanzu ba gidana ba ne. Ni ba yanzu na ni ba gidana ba ne. Saboda ya same ce maka ba gidana ba ne, yanzu shi mai gidana ne. Kako ba zai yunkuro in ce wa a gidansa in mai da yake so ba. Duk ran da Allah ya sa yau ya ce ba gidana wuni, ya yi shi ne ya min nawa gida, zaka ji salona ni kuma. Amma yanzu gidan shi nake.
Salon wa za ka ɗauka?
Salon shi nake ɗauka tun da gidan shi ne.
Eh, a in za misali in Eh.
Zan ɗauki nashi, ai babana ne. Ko ba haka ba, ai ubana ne.
Eh.
In na ga dama zan, in na ga dama nace ban yin tawa ta kaina tashi zan bai sai ya ce kan yi ba.
Idan ka
Ka gane kuma idan na zo wuri zan iya yanka in ce mai to mai gida ni ma ga inda na yi, zai ce to in bai ba zan kira ni in gaya mai ce mini kalma kaza, ko da ina waƙatawa. In dai waƙoƙi na ya zo ya ce mana waƙoƙi waɗanda ba na in kama an samu baƙin yan dambe. In waƙa bata ba zai kira ni shi da wata kalmar nan ka cire ta, kuma ban taɓa mai musu ba zan cire.
In ka kalli waƙar Labaran tana da bambanci da sauran waƙoƙi na makaɗan dambe.
Eh. Eh, to mu da mu haka muke.
A ina kuka samu wannan salon waƙa da salon kiɗa?
Yawwa, salon kiɗa da salon waƙa mu tun da muka tashi mu haka muke. Daga ni sai shi haka muke. Abinda duk ya kudurta a ransa a waƙa ya yi ban ce mai a'a. Ni kuma duk abin na kudurta a kiɗa ko da yaya yake, in dai ya ga kiɗan ya zo ko da ya danganta na rawa ne, zaka ji ya ce dawo ta ka riƙe wannan wurin ya min. Ka ji abin da ya sa muke yin tayyan mu. Mutane mawaƙa suna sha habaici, ai mun lalata ƴan dambe, muna sa su rawa, a'a shi bai taɓa damuwa ba.
Bari in je kan Labaran Ɗan Gwamba.
Gashi mai gida.
Labaran Ɗan Gwamba.
Malali.
Da yawa makaɗa ko in ce mawaƙan dambe suna zargin ku da ɓata 'yan dambe da rawar solo ko in ce rawar nanaye.
Na'am.
Kuna wannan irin wannan maganganun na mawaƙa da irin wannan habaice-habaicen yana isowa gare ku ko kuma ba ku taɓa ji ba?
Wallahi na sha ji.
To me yasa kuke yi?
Alhamdulillah.
Eh. Ka kalli masu kallo.
Malali, duk wanda ka ji ya ce wane ba ni karenka in baka nawa.
Eh.
To naka karen yayi nashi. Duk wanda ka ji yana suka ka ai kayi kaza ka bata abu kaza ka bata abu kaza. To shi in ma bata wanne shi me zai hana shi yayi? Kai mana. Da zaran kai ai labaran ba zai ce maka saboda me kai ba. To abu ne da baka iya yi. Kuma sai ka ji wani yana yi. Kuma sai ka zarge shi kace bai daidai ba.
Eh.
Ko kuma yayi kaza yayi kaza. Ai fili gashi nan buɗe, ko kuma in ce ga ƙofa na a buɗe. Wuri ne wanda ya zama to gashi na a buɗe, babu wanda aka hana ya baza bazarsa. Sai ka fito kai ma in ma ɓata ne ka zo mu ɓata tare. Mu yi kiɗan a yi rawa, kai ma ka yi kiɗan a yi rawa. Ba shi kenan ba?
Haka ne.
Eh.
Amma to misali irin salon kiɗan ku Labaran, za ga salon kiɗa ne wanda akwai rawa a ciki, akwai tashiya.
No.
Eh, ka taɓa tunanin ka canja wannan salon naka?
To Malam Ali, hanyar da Allah ya mini abinci a ciki ya zan in canja in koma to ina idan zan canja in koma ina?
In ka koma wata muryan ko wani salo ɗin.
Ai ni murya ɗaya ce kai Malam Ali. Murya ɗaya ce dai ita ɗin ce, ni dai ban da murya biyu, ban da murya uku, ban da murya huɗu, balantana biyar.
Eh.
Ni dai ɗaya ce ita ce dai.
Zan zo kan ajo wanda za a yi wa shi yaronka.
Na'am.
Waziri.
Na'am.
Wanda ajan nan ranar Ladi ne, wanda Idris Ɓamɓarewa ya sa masa wannan ajo.
Ƙwarai kuwa.
Kai tun da na san ranar Waziri kiɗa ba kiɗa sai dai waƙa, wani damba kake so ka haɗa wanda zaka faranta Waziri rai a ranar?
Ba Waziri kaɗai zan faranta wa rai.
A misali da shi ai banda 'yan kallo ma tukunna, shi kansa a ƙashin kansa.
Shi kansa?
Eh.
To ina ganin idan na haɗa damben dogo dogo.
Tunda kaga Alasan yana hanya.
Da Alasan.
Ayi kullun na hanya.
Yawwa.
Eh, Jiniyo Ramadan yana hanya.
To alhamdulillah.
Nan kuma ga Gurma da Azubi.
To yanzu da zarar na haɗa damben Alasan da dogon dogon na wurin ni a tunanina na burge Waziri.
Gaskiya ne.
Idan kuma na haɗa ayi kullun da Bahagon Ali Kawoje, a tunanina a wannan wuri ai na burge Waziri.
Eh.
Idan na haɗa kamar Dogon Sarƙa tare da Shamsun Autan Ɗan Banza, ai na burge Waziri. Idan na haɗa Yawwa.
Ɗan tsaya ana. Yanzu wannan Waziri ka burge. Ko? To 'yan kallo kuma ya za ka yi ka burge su?
Ai duk abin da ya burge Waziri ya burge 'yan kallo.
Kake gani?
Wallahi da gudu ma. Da gudu. In da har Waziri ya samu lakin daga can daga nesa. To na san 'yan kallo da dama sai sun samu laki.
Haka ne.
Sai sun min lakin da yawa.
To bara mu je kan shi. To Waziri, ga abun magana a tare da kai.
Ɗan Ali.
Ka ji irin wa dambe da shi Labaran Ɗan Ƙwamba ya haɗa.
Mai gidana zai haɗa ba?
To kai kamar yadda na faɗa ranar kana gaban kuɗi ne.
Wannan Eh.
Kai kuma wanda dambe ka fi sha'awa banda wannan damban da Banda wannan damban da Ɗan Ƙwamba ya haɗa.
Ai a samu guda a haɗa? Eh.
Kai a ƙashin kanka wani dambe kake sha'awa?
Eh.
Wani dambe ka Eh.
Kuma a ƙara haɗawa? Wanda kake son a haɗa, ai ka san kowane dambe an ka haɗa ni ina birge ni inda a gidan
Eh. To haɗa naka ka gaya wa 'yan kallo kuma ga lalle wannan damban ka ne kuma kana so a yi shi.
To kaga Junior ya zo shi ma ko? To autan na Aisha na nan. An yi so ɗaya ba a ƙara ba. Kuma so biyu ne aka yi?
An yi sau biyu. Sau biyu aka yi.
To so ɗaya, so ɗaya ne aka yi.
Ake sau ɗaya ne aka yi.
To kaga tunda so ɗaya ne aka yi, shi ma Labaran Ɗan Gwamba ya kawo nashi. Kaga ai bai faɗa duka ba don ya san da su duka gaba ɗaya bai faɗa duka ba.
Eh. Eh.
To kaga wanda an ka ci kuma an ƙara haɗa shi, kaga dambe ya ƙaimi ko bai ƙaimi ba? Eh? To a haka ma ya aka yi dambe an kallo an birge su.
To masu kallon mu kamar yadda kuke bibiyan mu a tashoshin mu na sada zumunta YouTube, Facebook, Instagram domin kallon irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye kamar kullum dai kamar yadda kuka saba. Ni mai kawo muku wannan shiri a kowane lokaci sunana Aliyu Muhammad, kuma za ku bibiye mu a tashoshin mu na sada zumunta, tashar mu ta Facebook Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya, sai kuma Dambe Matatar Gaskiya, sai masu bin mu a YouTube shi ma Dambe Mazaje TV da Matatar Gaskiya, masu bin mu a TikTok shi ma Matatar Gaskiya, haka masu bin mu a Instagram da X wato Twitter kenan shi ma Matatar Gaskiya, domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. To Waziri ko in ce Labaran Ɗan Gwamba, lokaci na hararan mu.
Na'am. Na'am.
Wai me wanne irin ko in ce me yafi burge ka a daidai lokacin da zaka ga an ci an haɗa ɗan dambe ajo ko an haɗa makaɗi ajo, me yafi burge ka a cikin irin wannan haɗa ajo da ake?
Alhamdulillah an zo wurin. Malam Ali, idan an ka ce an haɗa man ɗan dambe ajo ko makaɗi, ka san babban abin da ke burge ni? Kawai in ga masoya sun yi dafifi kansa. Mai ₦5, mai ₦10 an bashi. Na rantse da Allah wannan abun yana bani farin ciki, yana bani nishaɗi inda baka yi tsammani ba. Saboda na san duk wanda baya ƙaunar ka, ₦5 ɗinsa ba za ka iya ci ba.
Wannan haka yake.
Amma mutum ya taso cikin jama'a ya zo ya tarar da kai ya baka kuɗi, komi ƙanƙanta su, ni wallahi wannan abun yana burge ni. Saboda na san in babu soyayya haka ba za ta kasance ba. Eh, ni abin da ya fi burge ni kenan cikin harkar ajo.
Haka ne. To misali Labaran, lokaci na hararan mu kamar yadda ka sani dai na san idan aka ce yau Asabar gobe Ladi ƙila kana kwana da wani tunani na haɗa dambe ko?
Na'am Malali. Na'am. Eh, ina yi.
Kana kwana da ƙila har mafarki kake kace gobe ga dambe zan haɗa saboda in burge 'yan kallo ko?
Lallai insha Allah.
A cikin 'yan kallon nan da suke a nan jihar Nasarawa wanda suke zuwa kallon dambe gidan Idris Ɓamɓarewa, na san akwai wanda kake da buri kake da ƙishirwa kaga ka faranta musu rai.
Wallahi kuwa.
To kamar da wa da kake so ka faranta rai musamman a ajan Labaran, a ajan Waziri.
A ajin Waziri?
Eh.
To ni dai waɗanda nake son in faranta ma rayuwa bai wuce duk masu son su zo kallon wasa gidan nan ba.
Eh.
Ba wani girman ka, ba ƙanƙantar ka, ni da na ga ka zo gidan nan ƙoƙarin nika in ga ka hita da farin ciki.
Eh.
Ko da yake ita dambe shege ya ce baya yiwuwa ko da yaushe kowane ɓangare ya fita da farin ciki. Lallai in wani ya fita da farin ciki to wani shi kuma zai fita da ɗarɗar a zuciyarsa. Ko ba haka ba? Eh, ni farin ciki na in ga an yi damben da zai burge mutane kuma an yi abin da ya ƙayatar, saboda ba don komai ba don kuma ranar mai zuwa kuma a sake dawowa gidan nan. Babban abin da ana sannan akwai wani salo da jama'an mu 'yan Maiduguri sun ka ɗauko. Wayannan masu kallon mu irin su Ciyama da Madugu Da kuma irin su Lawali Dogon Soja, irin kuɗin nan da suke sa, ba ƙungiya ba, ba su ba ƙungiya ba, su ba 'yan dambe ba, su ba da kuɗi su ce damben wane da wane suke so. Kaga wannan abun wallahi yana burge ni matuƙa, saboda sun kawo mana ci gaba.
Haka ne. Gaskiya ne.
Suna gwadan suna
Eh, sannan kuma daga ƙarshe ina gayyatar dukkan wanda an masoyinmu na birni da na karkara da na kusa da na nisa, wanda in mutum bai samu zuwa ba a wannan ajin na Waziri na, to don Allah ya taya mu da addu'a. Sannan makaɗan dambe rankata kaf da suke Najeriya, ina gayyatar kowa wanda Allah bai ba ikon zuwa ba, to ya taya mu da addu'a.
To masu
Sannan kamar irin su mai gida Alhaji Ali Mai Zinari nan kusa, akwai kuma in ka zo wannan ciyama mai hana gada, su Alhaji Salisu mai yan kunne, in ka zo nan Suleja irin su Alhaji Yahaya Jamilu Yahaya Bangudu, Irin su shi Alhaji Dauda na tare da shi, da duk dai jama'a shi Alhaji Jamilu Yahaya, kuma kamar su irin su Haruna wanda yake nan zaune Suleja, amma mutumin mu ne, shi Waziri ya sani, ni ma na sani.
Bangudu.
Sannan kuma da shi Amiru ɗan mutan jihar Kebbi, da yake yanzu na rasa lambarsa, shi ma dai idan ya ji mu ya ga mu, to ina mai gayyata idan Allah ya in Allah ya bada ikon zuwa, muna farin ciki da zuwan su insha Allah baki ɗaya.
To a Waziri, ha lokaci na harar mu, me za ka kulle mana da shi?
To kullewa na Ali, Ina fatan yadda aka samu ajo in aka zo aka taro, Allah ya ba mu ikon tashi lafiya don alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
A cikin minti ɗaya.
Da nake fata kenan.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka ji daga waɗannan baƙi, Labaran Ɗan Gwamba da wazirin sa, kamar yadda kuka ji dai, ranar Ladin nan ne za a yi ajan shi Waziri. Kuma idan ma baka samu zuwa ba, idan aljihunka ya zo cikin aljihunsa na wando, to masha Allah ko?
Gaskiya ne.
In ma bai samu, mutum bai samu Idan aljihunka ya zo aljihunka na wando, to ya zo kawai.
Gaskiya ne. Inda aljihun ya zo na
Ko bai zo ma ya zo.
Ya zo ma.
Ya ma zo.
Yawa, to masu kallon mu, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan irin wannan shiri da muke kawo muku ko da wani lokaci domin ƙayatar da ku da kuma nishaɗantar da ku a irin wannan shirye-shirye. Masu kallo.